Shirin nazarin siyasa.
Mai sauraro, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin namu na nazarin siyasa, wanda tsarin mulkin ƙasa ya ba da damar faɗin albarkacin baka. Suna na Sha'awanatu Umar ɗan Kano, inda zan gabatar maka da shi ta cikin tashar tamu ta News Live Radio and TV. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar NNPP domin kare damar mulkinsa. Ana ta samun canje-canjen yanayi a majalisar Kano a dalilin ficewar shugaba da magoya bayansa guda 22 daga jam'iyyar. Gwamna Yusuf ya koma jam'iyyar APC, tutar jam'iyyar ta ɗauru a gidan na gwamnati. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar domin kare damar mulkinsa, a cewar tsofaffin manyan shugabanni na jam'iyyar. Wannan mataki ya jawo cece-kuce tsakanin 'yan siyasa da ma jama'ar Kano. Jam'iyyar NNPP ta bayyana ficewar gwamnan a matsayin cin amanar zaɓe, saboda mutane sun zaɓe shi ne bisa alaƙa da jam'iyyar. Shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya Rabi'u Kwankwaso ya bayyana cewa ba zai siyar da ra'ayinsa ba, kuma ya dage kan manufar jam'iyyar. Masu lura da siyasa sun ce wannan sauyin jam'iyyar na iya canja yanayin siyasa a Kano, musamman yayin da ake shirin zaɓe na shekara ta 2027. Ana ta samun canjin yanayi a majalisar Kano a dalilin ficewar shugaba da magoya bayansa 22 daga jam'iyyar. A kwanan nan shugaban majalisar Kano da wasu magoya bayansa sun fice daga jam'iyyar NNPP. Wannan lamarin na nuna canjin yanayin siyasa a jihar Kano, inda wasu shugabanni da 'yan majalisar ke canza ɓangarori ko jam'iyyun siyasa saboda riba ko matsayin namba na siyasa. Masu nazarin siyasa sun yi hasashen cewa irin waɗannan sauye-sauye na iya shafar ƙarfin jam'iyya a matakin majalisa da zaɓen gaba, musamman idan shugabannin da suka bar jam'iyyar suna da tasiri sosai ga al'umma. Haka zalika, wannan na iya jawo saɓani ga magoya bayan jam'iyyar NNPP da sabbin ƙungiyoyin da za su shiga, wanda zai iya tasiri a manufofin siyasa na jihar. Gwamna Yusuf ya koma APC, tutar jam'iyyar ta ɗauru a gidan na gwamnatin Kano. Tutar APC ta ɗauru a gidan gwamnatin Kano yayin da gwamna Yusuf ya koma jam'iyyar. Dawowar gwamna Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar wani muhimmin lamari ne a siyasar Kano. Wannan yana nufin ƙarfin jam'iyyar, haɗin kai tsakanin gwamnati da jam'iyyar, da tasiri ga tsarin zaɓe a gaba. Wannan mataki na iya jawo canje-canje a siyasa ta hanyar haɗa kan 'yan siyasa da ƙarin tasirin APC a jihar. Duka-duka nan za mu ja labulen shirin, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe. Sha'awanatu Umar ɗan Kano, News Live Radio and TV.